My dear citizens of Gombe State, it is with gratitude to God and deep sense of responsibility that I address you today in light of the unfortunate events that took place in Billiri local government area. On behalf of the government, I extend my deepest condolences and sympathies to the families of all those who lost their lives or properties in the unfortunate incident. I wish to assure you that in line with my oath of office, I will do everything within my powers to protect the lives and property of our innocent citizens. We are a people known for our cherished peace and stability. Violence, sectarianism, or extremism have no place in our culture and tradition. Those conflict merchants who seek to profit from the violence by setting brothers upon brothers, families upon families, and communities upon communities will soon be made to face the full wrath of the law. Fellow compatriots, you are all aware that following the demise of His Royal Highness late Abdu Buba Maisharu II, and in line with the established laws and traditions, we set in motion the process for the selection of a new Mai Tangale. The process, which was transparent and devoid of any interference, led to the forwarding of three recommended candidates by the Tangale traditional kingmakers, from amongst whom I will select the candidate to fill the vacant stool of Mai Tangale as the law provides. As a governor, I approached the Mai Tangale succession process with high sense of responsibility because, as part of Gombe State's cultural tradition, any decision I take will have far-reaching implications on not only the Tangale chiefdom, but the entire Gombe State. That is why I undertook widespread consultations, conducted background checks, and engaged in personal reflections in order to arrive at a decision that is in the best interest of the people and the state. Let it be clear that it is within my powers as governor to appoint any of the three recommended candidates to become the new Mai Tangale. Let it be also clear that no official pronouncement was made about any candidate before, during, and after the eruption of the violence in Billiri local government. The violence was orchestrated by some unpatriotic individuals who thought they could blackmail the government into announcing their preferred candidate. Let me make it clear that our administration will never cow into any blackmail, threat, intimidation, or witch hunt from any individual or group, no matter how highly placed. The people of Gombe State have a history of peaceful coexistence and interrelationship amongst our various tribes and religions. This relationship should not be allowed to suffer because of the selfish interest of some violent minority who think to turn the secession process into a religious contest. The secession battle is a Tangale cum Gombe State affair, and all the three recommended candidates are eminently qualified Tangale princes by virtue of their royal ancestry to their Mai Tangale stool. By history, and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, religion is not a criteria in selecting the new Mai Tangale or any public office for that matter. The eruption of violence in Billiri local government has left us with no option than to declare a 24-hour curfew to further stem the spread of violence, loss of lives, and destruction of property. To this end, Government is withholding any decision on the new Mai Tangale until normalcy returns to the affected communities. I have noted with dismay the dangerous campaign of incitement and polarization waged by some unscrupulous elements on social media. Government will vigorously discharge its role of protecting innocent citizens and combating criminality and violence anywhere in Gombe State. Government is calling on our traditional, religious, and opinion leaders to prevail on their people on the need to remain calm, peaceful, and law-abiding. I am also calling on the media to refrain from promoting fake news and other divisive and inciteful narratives. Government, in collaboration with the relevant security agencies, has put in place adequate measures to ensure the protection of lives and property of all people living in Gombe State. Our cherished peace and stability in Gombe State is bigger than the selfish interest or ambition of any individual or group. Finally, let me use this opportunity to thank the good people of Gombe State and our friends across the world for their continued support and prayers, especially in these trying times. On our part, government will continue to pursue its genuine developmental agenda for all our people across all areas of economic and social endeavors. We will neither be blackmailed nor distracted from our noble path of maintaining peace, promoting friendly coexistence, and delivering democratic dividends to all our people. The task of providing peace and development in Gombe State is a collective responsibility that all men and women of goodwill should join hands to promote. I thank you, and may God Almighty bless you all. ‘Yan uwana jama'ar jihar Gombe, sannunmu da warhaka. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin alhini da kuma ainihin ɗaukan wannan babban nauyi nake gabatar da wannan jawabi gare ku saboda abubuwan da suka faru a kwanakin nan a garin Billiri, cikin ƙaramar hukumar Billiri ta jihar Gombe. A madadin gwamnati da sauran jami'an gwamnati, ina miƙa saƙona na ta'aziyya da kuma jaje ga waɗanda suka rasa rayuwarsu ko kuma dukiyoyinsu a wannan abun ibtila'i da ya sami mutanen Billiri. Ina kuma fatan cewa za a zanna lafiya, kuma ina daɗa tunatar da al'umma cewa ina sane da rantsuwar da na ɗauka da cewa zan yi aiki tuƙuru daidai iya ƙoƙarin da ya kamata na yi da kuma daidai iya ikon da aka bani bisa dama da na kasance ina da shi a matsayin gwamna domin na kare rayuwar al'umma kuma na tsare dukiyoyinsu domin su samu zaman lafiya. A matsayinmu na al'umma, an san mu da zaman lafiya kuma an san mu da dunƙulewa zama guri guda. Bayan haka, mun sani cewa tarzoma da tashin hankali da kuma ɗaiɗaito ko kuma haƙiƙancewa cijewa bisa wani tsari ko na addini ko na kabila ko na wani ƙungiya baya cikin abin da muka gina jihar mu a kai. Waɗanda suka ainihin shiga wannan hidima suka yi mai da shi kaman jari domin su ɗaiɗaita al'umma su ci ribarsa ta nasu fanni, su ne suka kawo wannan tsari na tarzoma domin su haɗa 'yan uwa da 'yan uwa ko kuma iyalai da iyalai da kuma al'ummu na al'ummarmu na karkaru-karkaru domin su samu biyan buƙatansu. Kuma in Allah ya yarda za a samo su duka kuma za su fuskanci doka kamar yadda tanadi na tsarin mulki ya bamu. Ya 'yan uwana 'yan jihar Gombe, kun sani cewa bayan rasuwar Mai Martaba Mai Tangale, kuma a tattare da irin tsari na doka kamar yadda hukumomi suka tanada, mun fara ainihin ɗaukan matakai da suka kamata domin a kawo Allah ya ba mu zaɓi na ainihin wanda zai gaje shi. Kuma mun ɗauki matakai domin mu tabbatar cewa abin da muka yi an yi shi bisa tsari kuma bisa gaskiya, ba tare da wani shiga cikin ruɗu ba. Wannan mataki da aka ɗauka shi yasa ainihin masu naɗa sarki na wannan yanki suka kawo mana zaɓi na mutane uku waɗanda su suka fi ƙuri'a daga cikin waɗanda suka tsaya takarar neman wannan kujera ta Mai Tangale. Kuma a cikinsu shine bisa doka ya kamata gwamna ya duba, ya tantance, ya yi tuntuɓa, ya duba wanda ya dace ya ɗauko domin ya zamanto Mai Tangale. A matsayina na gwamna, na fuskanci wannan aiki na nemo ainihin Mai Tangale da sanin cewa babban nauyi ne a kaina. Kuma a matsayin gwamnati wadda muka sani muna tare da al'umma, kuma al'umma mai al'adu daban-daban, duk wani hukunci da za mu ɗauka dole ne ya kasance mun kai hankali nesa, kuma ba wai kawai kabila ko yaren da wannan sarauta ta shafa ba, sai mun duba kuma ainihin al'umma na jiha gabaki ɗaya domin a samu a tafi a ɗinke bai ɗaya. A wannan dalili shi yasa na ɗauki matakai domin mu tattauna, mu duba kuma wadda suwa ya kamata a bi domin mu samu mu dace da ɗauko wanda muka ga shi ne fi dacewa ya zama Mai Tangale. Kuma a bacin haka muka ga cewa wanda duk za a kawo ya kamata ya kasance lallai shi ne mutumin da zai fi dacewa da tafiya a gwamnatance. A ganin haka, ina so in daɗa shaidawa jama'a cewa a cikin dama ne da aka ba wa gwamna naɗa wanda zai zama sarki bisa tsari a tafiyarmu. Kuma zaɓen Mai Tangale dole shi ma ya bi irin wannan tsari. Kuma ya kamata al'umma su faɗaka cewa har ya zuwa yanzu ba a yi wani sanarwa na musamman na cewa ga wane aka ɗauka a matsayin Mai Tangale ba. Kuma har ya zuwa lokacin da aka tada wannan hayaniya da harzoma a wannan ƙaramar hukuma ta Billiri. Saboda haka mu mun sani cewa a ainihin tarzoma wadda waɗansu wadda suka zama dillalan biyan wasu buƙatu na kansu sun zaci cewa za su iya sa gwamnati bisa wani tankwaro ko kuma bisa tilastawa ko kuma bisa wani gara-gara domin su samu a faɗi mutumin da shi suke so ya zamanto Mai Tangale. Kuma ina so su sani cewa wannan gwamnatin ba za ta taɓa ba da kai bori ya hau domin a cutar da ita ko a ɓata mana suna ko kuma a tirsasa mu domin mu ɗauki mataki ko kuma shawarar da za ta zamanto ba wadda ta dace da al'umma ba ne. Jama'ar jihar Gombe suna da tarihi sananne na zaman lafiya da kuma cuɗanya a tsakani duka kabilu da addinanmu. Wannan cuɗanya shi ne ya kamata mu kare, kuma ba za mu taɓa bari mu ga cewa ya samu wani cikas ko akasi ba domin buƙatu ko kuma tafiya ta waɗansu mutane tsiraru ba. Kuma wannan gwagwarmaya na neman Mai Tangale ba na Tangalu ne kaɗai ba, na al'ummar jihar Gombe ne. Kuma dukkan waɗanda aka zaɓo da zaton cewa za su iya zama Mai Tangale, 'ya'yan Tangale ne kuma 'ya'yan sarautar Tangale ne. Kuma bacin haka, a matsayinsu na 'ya'yan sarauta waɗanda suka gaji sarauta na Mai Tangale, kuma in aka bi tarihi kuma aka bi tsari na ainihin tsarin mulki na tarayyar Najeriya, addini baya cikin abin da shine dole za a bi wajen zaɓen kowane sarki, ballantana kuma wani babban mukami ko ma'aikaci. Tarzoma da ta taso a garin Billiri ta wajabta mana dole mu sa dokar hana fita na awa 24, kuma wannan doka za ta ci gaba. Kuma mun saka ta ne domin mu samu ainihin samun dakushe wannan 'yan ta'adda, domin a daina wannan abubuwan da aka ɗauko wanda ya salwanta rayuwar mutane kuma ya salwanta dukiyoyinsu. A saboda haka gwamnati ba ta yanke wani hukunci a kayan wane ne Mai Tangale ba, sai an dawo da zaman lafiya kuma al'ummu sun koma daidai kamar yadda suka saba. Na lura da cewa 'yan jaridu, musamman ta fannin yanar gizo da kuma ainihin harka ta abun nan na zamani, sun shiga yaɗa labarun ƙanzon kurege wanda yake ba tabbatacce ne kuma sahihi ba, domin su biya buƙatun waɗansu kawai na kansu. Saboda haka gwamnati za ta yi aiki tuƙuru ta kowane hali domin ta tabbatar ta yi aikinta kamar yadda ya kamata. Kuma aikinta shine ta kare rayuwar mutane da dukiyoyinsu, kuma ta tsare a bi ƙa'ida na doka da oda a dukkan faɗin jihar Gombe. Gwamnati tana kira da dukkan masu sarautu da kuma ƙungiyoyin addini da kuma waɗanda suke shugabantar al'umma ta fannoni daban-daban da su ja hankalin al'umma domin a samu zaman lafiya ya tabbata, kuma rayuwarmu ta yau da gobe ta koma daidai, kuma mu nausa mu ci gaba bisa tsari na doka da oda. Ina kuma roƙon dukkan 'yan jarida da cewa lalle-lalle su guji yaɗa jita-jita ta fuskan labarun ƙanzon kurege da kuma dukkan wasu matakai da sukan yi domin su raba kan al'umma ko kuma su ingiza su su shiga hanyar da ba wadda ta kamata ba. Gwamnati tattare da ainihin jami'an tsaro fanni-fanni daban-daban sun ɗauki matakai wanda ya kamata isassu domin mu kare lafiyar mutane da kuma dukiyoyinsu waɗanda suke zanne a na wannan jiha tamu mai albarka. Zaman lafiyarmu da kuma zamantakewarmu na jihar Gombe ya fice dukkan wani burace-burace ko kuma manufa ko kuma tsari na wani ko na wasu. Zaman lafiyarmu shine ya fi a'ala, kuma shi muka sa a gaba. Daga ƙarshe zan ɗauki wannan dama na gode wa al'ummar jihar Gombe da kuma aminanmu daga fannoni daban-daban na tarayyar Najeriya waɗanda suka neme mu ko suka jajanta mana kuma suka ba da gudunmawa domin doka da oda su dawo. A matsayin mu kanmu da kuma wannan gwamnati, za mu tabbatar da cewa niyoyinmu na ayyuka tuƙuru domin mu ciyar da al'umma gaba a wannan jiha ta fannoni daban-daban za mu ci gaba da shi. Kuma ba wanda zai durƙusa mu ko ya taƙaita mana wannan buri, sai mun yi aiki in Allah ya yarda mun tabbatar da manufofinmu cikin ikon Allah sun ɗore kuma sun samu. Ƙoƙarin samo zaman lafiya da kuma ci gaba a wannan jiha nauyi ne na dukkan kowane ɗan jiha, ba na gwamna kaɗai ba, ba na mutanen gwamnati ba, ba kuma dai waɗansu daban tsiraru ba, na kowa da kowa. Sai kowa ya haɗa kai shine za a yi gwagwarmaya a samu zaman lafiya domin a gudu tare a tsira tare. Kuma ina roƙon al'umma su daɗa ƙara wannan gudunmawa da fahimta da suke ba mu. Sannan kuma ina ɗaukan wannan dama na gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muka ga wannan rana kuma ya kawo mu muka ga wannan ikon duba abin da ya faru kuma muka jajanta wa al'ummar Billiri gabaki ɗaya. Ina mana godiya matuƙa, kuma muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba mu rayuwa mai albarka. Allah ja jihar Gombe gaba.
Allah ya ja tarayyar Najeriya gaba. Na gode.